A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya dawo da mu kan karatu da muke yi duk Juma'a na tarihin Borno, kuma yanzu haka muna cikin tattaunawa ne akan su waye Sefawa. Sati da ya wuce mun tsaya inda muke batun Saba, tunda duk ƙoƙari da muke yi muna so mu haɗa wannan claims da suka yi na su Larabawa ne da kuma wato tsarin tarihi na zamanin su, mu gano ko in mun gwada da abubuwa da suka faru a tarihi akwai yiwuwan lallai su jikokin Saif Ziyazan ne kuma su Larabawa ne. To a cikin maganan mu mun dube-duben, mun duba tarihin yanda aka samu mutanen Bare-bari, mun kuma mun duba yanda aka samu Larabawa suke shigowa North Africa. Last mun tsaya akan Larabawa da suka shigo East Africa, kenan a kudancin Africa, guraren su Somali da sauransu. Har ma muke maganan Saba. Wato karatu dama wani lokaci karatun tarihi in ya ɗauke ka sai ya kai ka ga wani ɓangare da yayi nesa da abunda ake tattaunawa. Tunda mu muna tattauna tarihin Borno, me ya haɗa mu da tarihin Larabawa, me ya haɗa mu da Saba ko Himyar ko Ma'in da sauransu. Amma dama haka karatun tarihi yake, sai kana neman ka gano asalin wani abu, to kamun ka ankara sai ka ga kanka ka shiga biology, can kuma ka shiga fannin shari'a, ka shiga nan. To duk dai a haka ake bi a gano wani abunda ya faru a tarihi. Yawanci kuma akan yi wannan saboda amfanin shi ga mutane yanzu. To karatun nan ya kai mu har duba mutanen Saba, wanda dama sanannu ne a tarihi. Su akwai ingantaccen labari har ma a cikin Kur'ani akan irin su waye ne da sauransu. To abunda muke so mu duba da wannan shine a zamanin da shi ƙasan Larabawa ɗin nan ke ƙarƙashin ikon mutanen Saba, wato lokacin da Saba suka fi kowane ƙabila cikin Larabawa shahara. A wannan lokacin an samu da yawansu, saboda sha'anin kasuwanci, saboda hali da suke da shi, sukan fita kasuwanci ya kai su gurare da yawa a duniya. Ɗaya daga cikin guraren nan da suka je shine wato East Africa kenan, tunda ai East Africa kana tsallake kogin Maliya to ka shigo East Africa kenan daga Arabia. To kasuwanci yana kawowa yanzu asali dama shi ɗan kasuwa yana neman inda akwai customers ne. Ko yanzu batun mulkin mallaka da Turawa suka yi mana, ai sun zo sun lura cewa abubuwa da suke iya ƙerawa a ƙasansu ya fi ƙarfin population ɗinsu. Mutanensu sun yi kaɗan a ce sun sayi wa'innan abubuwan duka. To dama Inda ya kamata ɗan adam bai taɓa komawa baya akan irin wa'innan abubuwan ba. In ka ga kana ƙera abu ya fi ƙarfin customers da kake da shi, kamata a ce ka taƙaita don kada ka yi asara, amma ɗan adam ba haka yake ba, zai yi ta yi har sai inda ƙarfin shi ya ƙare. To da suka ga cewa a cikin continent nasu, tunda su ba population ba ne suke da shi, suka ga cewa waɗannan abubuwan ya fi ƙarfin consumption ɗinsu, suka ce to ai ba su kaɗai ba ne a duniyan nan, akwai wasu gurare da suke da population da yawa. Sai suka fito suka fara tura masana ilimi su je su gano musu wannan ƙasan akwai mutane. Haka dai ake ta tafiye-tafiye, ake zana map na duniya, har suka gano akwai population a Africa, suka gane akwai a Asia da sauransu. Suka fara ƙoƙarin kafa alaƙan kasuwanci, har suka ga cewa wai ba wai kawai a yi kasuwanci da waɗannan ba, idan ba mu shugabance su, ba mu karɓi mulki ba, to ba za mu samu irin kasuwanci da muke so ba. Sai ka ga sai a tunda su abin da suke nema shine na farko a siya kayan da suke yi a factories ɗinsu a can Europe, na biyu kuma suna neman raw materials, wato ban san me ake cewa raw materials da abun nan ba, misali kamar auduga, suna son shi a ɗanyen shi, saboda in suka tafi da shi daga nan suke sarrafawa su yi sutura. In suka sarrafa sutura daga auduga, to kuma shi ɗin za a kuma ɗaukowa a kawo a sayarwa mutanen Afirka. To wannan neman kasuwan ne ya cire su daga abun nan nasu, daga ƙasashensu, da dai wasu dalilai, amma babban dalili shine ya za a yi su saida abunsu da suke bugawa a abun nan suke bugawa. To haka ne a tarihin duniya, duk ɗan kasuwa yana neman ina ne zai je ya saida abu. Da yawa sai ka ga a ƙasansu, misali yanzu kaman inda akwai dabino kamar irin su Madina, sai ka ga cewa kyauta ma an baka dabino. To so in ka fara kasuwan saida dabino a Madina, ka san ba kowa zai saya tunda ana ma raba shi kyauta, wani ma ya shuka bishiyan dabino a gidan shi da sauransu. To ka ga in ka fara kasuwan dabino a Madina ba lallai a samu masu siya ba don kowa a ƙoshe suke. Amma in ka ɗauka misali ka fita gurare yanzu ka ɗauko su ka kawo Najeriya, tunda ai yanzu a Najeriya kowane lungu in ka shiga za ka ga dabino, banda gurare da suke noman shi, amma akwai guraren da su alaƙansu da dabino kawai su gani a kasuwa su siya. Sai ka ga a nan ya fi tafiya da a ce can Madina ne. To irin wannan ya sa su Larabawan ma suke ɗaukan abubuwa da su akwai a ƙasashensu sun ƙoshi da shi, sai suke fita duniya su ga inda ba ake buƙatan su a saida musu. Kuma a can kuma sai su ga abubuwan da babu a gurarensu, sai kuma su siya su koma da shi garinsu. Misali kaman gishiri, da yawa Larabawa ba su da gishiri don yawanci suna ƙauyen, suna mazauna desert ne yawanci, so ba su da gishiri kamar yadda ake samu a Afirka. So sai ka ga in mutum ya dawo ya saida koma menene da ya zo da shi, in zai koma sai ya sayi gishiri ya koma da shi. To irin wannan tafiye-tafiyen nan da ake ta yi sai ya sa da yawa a cikin wannan Larabawan suke kasuwanci ya kai su su zauna East Africa yau, wasu su je North Africa, wasu su je Tunis, wasu su je Morocco, wasu su zo Sudan da sauransu. To wannan sunnan tarihin duniya, duk inda suka shahara a kasuwa za ka ga suna da jama'a a gurare daban. To shine Abdullahi Smith yana faɗa mana cewa don wannan An samu Larabawa da yawa da suka zo zama wato a East Africa. Shi abin da ya sa yake faɗan haka fa, yana ɗauko waɗannan maganganun ne a matsayin ƙofofi wanda ta su za a bi a ga ko za a iya a tabbatar da alaƙan Saifawa da kuma sarakunan Borno. Ya ce to in babu komai, wannan mutanen Saba ɗin nan da kasuwanci yake fitar da su daga can Himyar, can ƙasar Larabawa, su dawo North Africa, su dawo East Africa da sauransu, wa'annan akwai su wa'inda suka zo. Ta iya yiwuwa alaƙar mutanen Borno da Larabawa ma maybe ta nan aka samu. Maybe wani ya zo East Africa, daga East Africa kawai sai ka ga ya biyo ta Central Africa har ya shigo Sudan. Tun da samun Larabawa a cikin mutanen Africa, a cikin mutanen Sudan, mutanen Borno ba abu ba ne ba mai abun mamaki, don yanzu ma Shuwa Arab nawa ake da su, ta yaya suka zo? To duk ta irin wa'innan hanyoyin ne. So Abdullahi Smith yana cewa abun nan, so Abdullahi Smith na cewa to a wannan zamanin Saba ɗin nan an samu migration da yawa na Larabawa zuwa cikin East Africa, musamman guraren Ethiopia. Har ma an ce ai shi yaren mutanen Ethiopia yanzu da suke yi ma ya samo tushen shi daga harshen mutanen Saba ne. To kuma dama na faɗa a baya akwai inda sarakunan ma na Ethiopia suke cewa su jikokin Saba ne. To dai ga su nan. To su Saba ɗin ma nan da kaman shekara 200 bayan zuwan Annabi Isa, su ma ƙarfinsu a shaharansu ya fara komawa baya, sai wato mulki da da a hannunsu yake ya fara dawowa hannun mutanen Himyar, wato jikokin Himyar wanda mulki ya faɗa hannunsu, mulkin a gaba ɗayan ƙasar Larabawa na shekara masu yawa. Su kuma su ma bayan kamar shekara 200, 300, su ma tarihi ya maimaita halin shi wanda mun faɗa sati da ya gabata. Duk wani abin da duk wanda ka ga ya shahara, to lokacin da ya kai mataki da babu na sama da shi, to zai fara komawa baya ne har ma ya kai ga lokacin da babu shi. To haka lalle lalle su ma su Saba bayan shekaru kamar 300, 400, wato dab da zuwan Himyar kenan, dab da zuwan Musulunci, ya dawo cewa su ma sarakunan abin nan dama da suke da shi na mulkan mutane koma baya. Har a wannan zamanin aka yi ta cin su ma da yaƙi, ake ƙwato ƙasashensu ɗaya bayan ɗaya. To gaba ɗaya wannan, kamar yadda aka sani, wato hari da Ethiopians, Habashawa suka kai a wannan ƙarni na shida ya sa mulkin da yake hannun Su mutanen Himyar, Tubba ake ce musu, sarakunan Himyar ana ce musu Tubba, kamar inda za ka samu you know a za ka samu a wasu suna kiran sarakunansu Kaiser, Kaisar kenan da sauransu. Su ma sarakunan Himyar ɗin Tubba shine sunansu. To daga dai ƙarni na shida su ma ɗin Himyar ɗin ƙarfinsu ya ƙare. Abin da ya kamata mu gane a tarihin nan da muka bayar shi ne lokutan da Larabawa kabila daban-daban suke shahara, muna so a gane sun yaɗu a duniya ta gurare daban-daban, musamman Afirka, dalilin kasuwa, dalilin da'awa, dalilin neman ganima ko ƙara faɗaɗa iyakan inda mulkinsu ya kai da sauransu. To so hakan nan kamar yadda muka faɗa, kasuwanci ya kai su, amma ƙarni na shida ɗin, bayan Himyar sun fara declining, to da yawa sai suka fara hijira na musamman, suna guduwa su bar Himyar su je guraren da dama ɗan kasuwa yau idan ya yi tafiya yana sa hankali, har ma sai ka ga yana ayyanawa a ranshi: ni ɗin nan ranan da fa na gaji da kasuwanci ɗin nan, ba lalle ne in koma ƙasa da aka haife ni in zauna a gurin ba, zan iya retiring gari kaza, don gari kaza babu hayaniya, babu wane. Ko yanzu in ka samu civil servant za mu abin da suke cewa, sai su ce a'a, ai su za su koma zaman gari kaza don ba su tunanin za su iya komawa su zauna, musamman wanda aiki ya kai su Lagos ko Abuja. Wasu ma daga nan sun yanke alaƙansu daga inda suka taso, sun koma zaman Makka, zaman Abuja ko Lagos ko a nan Najeriya kenan. To haka su ma a wannan tsarin ba yau aka fara ba, tun a irin waɗannan lokutan. To musamman ma a lokacin kamar yanzu Banu Ghassan, wanda a wani lokaci su ne sarakunan Syria, su ma a wannan lokacin, a lokacin tashin hankali, lokacin da Habashawa suka kai musu wannan harin, da yawa a wannan lokacin suka bar Yaman suka koma su Iraq, su Syria da sauransu. To da yawa sai ka ga wasunsu wanda masu ƙaramin ƙarfi ne, su ba sa zuwa gurare manya kamar irin inda ƙasashe ne wanda su ma a lokacin sun shahara, a'a, sun fi so su je gurin da ba wanda zai sa musu hankali, ba wanda zai kula da me suke, suna ɗan kasuwancin su a gurare dama su ne kenan kamar East Africa da sauransu. To wannan kenan. So da yawa sun je da yawa sun yayyaɗu guraren nan. Kuma wani ma abu da ya kawo koma bayan Himyar shine tasowar Rome. Rome ta kuma tashi ne bayan sun karɓi addinin Christianity, wato kaman ƙarni 100 da wani abu bayan bayyanan Annabi Isa. To sai suka karɓi wannan addinin, suka zama su ma a lokacin suke da'awan cewa ai su ne masu a dawo a bi hanyan Allah, a kaɗaita Allah, a bauta mishi, a yi ibada da sauransu. So wannan ya sa duniya sai ta kauce daga guraren su Himyar, attention ya dawo Rome. Su suka zamanto su ne fitattu shahararrun Shahararren ƙasa a duniya. Traffic na kasuwanci ya koma gurinsu, su ma sai suke fita suke ƙwato ƙananan ƙasashe da suke neighbours nasu. Sun ta yin yunƙurin ma har a Himyar ɗin ma su ƙwato, amma ba su samu nasara ba, don su dawo da su ƙarƙashin mulkinsu. To Abdullahi Smith ya ɗan ba da labari da ya kai ga wannan, don zan so in ɗan taɓa a nan saboda in karatun nan ya wuce ba lallai a kuma dawowa kan shi ba. Yana cewa tashin hankali da ya sa Himyar da kaɗan daman ka san in abu ya zo ƙarshe sai ga abin da bai kai ya kawo ba ne zai fara. Wannan abun da aka raina shi ne zai zama tushen yau da gobe har ya kai ga ƙaryan abun. Tun an raina abun sai ga wani abun da zai ajalin shi ya mutu bai wuce maruru ba. Tun an raina shi ko ɗan ƙaramin ƙurji, sai ka ga ana ganin wasa ne, ya girma ya ƙi warkewa, ya dawo ya zama gyambo wanda har a zo a ce ya zama kansa, a yi ta zuwa asibiti, a ga daga nan ma ya fara ƙaura wasu ɓangaren jikin mutum har ya kai ga ajalin mutum. To haka wani lokaci a tarihi sai ka ga ɗan abun da bai kai ya kawo ba an raina shi, an ɗauka wasa ne, zai ta girma har ya halaka mutane. To asalin abin da ya fara kawo wannan a Yaman a ƙasan Himyar shine wato akwai sarki Tubba Hassan Karib wanda ƙanin shi ya kashe shi. Ƙanin ya kashe shi ne saboda shi sarkin shi wannan tun da ya kashe shi, kaga tun in har ka kashe mutum ka karɓi mulki, ko kuwa yanzu misali an yadda duk shekara 4 za a yi zaɓe, mutane su fito su zaɓi wanda suke so, kai kuma sai ka yi amfani da ƙarfin soja kamar yadda ake a wasu ƙasashe ka ƙwace mulki. To ka san cewa waɗanda ka ƙwace mulki a hannunsu, da su da jama'ansu, kullum suna ƙoƙarin su ma su kuma dawowa su ƙwace mulki. Da kuma mabiyansu, wasunsu za ka samu suna tawaye da mulkinka kullum, su hana ka sakewa. Sai kuma haka zalika kai ma kana tunanin hanyar da ka bi ka dawo ɗin nan, wasu kar su ma su bi wannan hanyar, tunda ka buɗe ƙofan kai ma su cire ka, sai ga hankalinka a tashe. To shi Amru da ya kashe ɗan uwan shi ya karɓi mulki, haka aka yi ta yi da shi, amma tun wannan kashe mutum da ya shi ma bai sake samun sukuni ba. Shi ma nan ba da jimawa ba shi ma mulkin nashi bai kai da nisa ba ya sauka. Sai wani shi ma Tubba Hassan, wanda jika ne na Tubba Hassan Karib na fari kenan, shi ma ya hau mulki, kuma an shaida shi da yin na yaƙe-yaƙe da yawa, don wato rigima in ya tashi sai ka ga a nan wani abu ya tashi, an warware na nan, kamun a warware ya koma can. Za ka ga kaman kashe gobara ne, fire fighting, yau kana tare ta nan, gobe ya koma ta can. To shi Tubba Hassan, shi abin mamaki a cikin wannan yanayin sai ya koma addinin Yahudawa, a Judaism kenan. To komawan shi wannan addinin ya tadda hankalin mutanen shi, tunda a ganin su yaya za a yi, tunda ba abun da suka saba ba lokaci ɗaya Ya fito ya ce ya daina addini da aka san iyaye da kakanni, shi ya ɗauko wani sabon addini. To da yawa in sarakuna suka ɗauki sabon addini kuma yakan sa kaman baba ne, in ya karɓi addini ana zaton cewa da shi da 'ya'yan shi da matan shi duk za su yau da gobe kaman su ma sun karɓi addini ne, don yau da gobe za su karɓi addinin daga gurin shi. To haka sarki ma idan ya anshi sabon addini, farko daga shi zai koma iyalan shi, zai koma fadawan shi. To daga nan kuma za a shiga ƙoƙarin tabbatar da talakawan shi ma sun karɓi abun. Dama talakawa wani lokaci ko don yunwan cikinsu za su ce, a to tunda sarkin nan ga inda ya dosa, mu ma bari mu bi, ba mamaki don yin wannan mu mu samu wani alfarma daga sarkin. To sai ka ga yau da gobe cikin ƙanƙanin lokaci addini ya yaɗu. So haka shi ma dai Tubba Hassan, shi ma ƙanin shi, shi ma mai suna Amru, ya kuma sauke shi. Shi Amru na biyun ma shi ma ba a je ko ina ba, wani Zu Shanatir shi ma ya sauke shi, wanda ma shi ba wai ma yana da jinin sarauta ba, a'a, kawai irin fadawa ne da suka ga dama. In abu ya lalace, kar ka bari dama ka lalace. In ka lalace, abin da baka tsammani sai ka ga, wato in ka lalace kana ɗauka abu ne a ƙaramin abu, sai ga wanda da shi yake gadin ka, in ka lalace to wallahi sai ya dawo yana iko da abunka, har kuma ka ga ba yanda ka iya. To tunda sarakuna sun shiga kashe juna ko amfani da ƙarfi na soja su ƙwace mulki, to kaga yanzu abin ya koma sarakunan, abin ya koma a buɗe, kowa da yake zai iya ya using ƙarfin abin nan, sai ka ga ya amfani ya ƙwace. To shi wannan an ce sodomite ne na farko, wato irin mutanen nan da yanzu muke da su, wanda su yanzu suke da'awan cewa wai halittansu ba sa maza ne, ba sa sha'awan maza, mata sai maza 'yan uwansu. To shi daga irin waɗannan mutane yake, tunda ai abu ne wanda ba wai yau aka fara ba. Akwai mutanen da halaka su ma aka yi don su suka koya wa duniya wannan. Na farko kenan. Na biyu ma shi ba jinin sarauta ba. To a zamani sai aka samu yaɗuwan wato ɗabi'u na rashin wanda ya saɓa wa al'adansu na mutanen garin, immorality yayi yawa, har shi ma wani Yusuf Nawas shi ma ya zo kuma kashe shi, ya cire shi. To hakan nan a wannan lalacewan har ya kai ga ba da jimawa ba su ma ɗin mulki ya zo ya fita hannunsu, ya shiga hannun a wannan dai lalatan har aka samu da kaɗan da kaɗan ƙarfin mutanen Habasha suka shahara, har ya kai ga su ma suka cire Larabawa suka ƙwato ma ƙasan Himyar ɗin daga hannun Larabawa, har a Hijazi area ɗin nan, Makka, musamman Makka suka ƙwace. To wannan sakankanin 520 AD zuwa 530 AD, wato a ƙarni na shida kenan, saboda wannan crisis ya yawaita har ya kai ga mulkin Himyar ɗin ya koma baya. To daga nan dai shaharansu ya koma baya har a ƙasar Larabawan. An shiga zamanin jahiliya kenan, zamani da Larabawa suka gama lalacewa, ba ilimi, ba addini, ba komai, har ma ƙarfi da suke da shi na yaƙi da sauransu ya dawo babu. Tun da ai Balarabe da yake yanda a lokacin Larabawa suke ganin wai wasu mutanen Afirka, har a ce sun dawo yau sun shiga hannun mulkin mutanen Afirka, kaga lalacewa ya ƙare. To jahilci wannan asali ma ka san shi a tarihi sai abu ya yi tsanani ne mafita yake zuwa. Ko kai ma yanzu in ka lura, sai ka wahala, lokacin da ka wahala ka wahala ka zo dab da haƙura, a lokacin kake samun mafita. To komai in ya zo dab da ƙarewa sai ya sananta. Haka jahilcin Larabawa bai tashi sananta ba sai wannan ƙarni na shida ɗin nan abun ya daɗa lalacewa. To dama in Allah zai turo annabi, musamman irin annabi da ya tanada wa al'umman ƙarshen zamani, to sai lalacin ya kai lalaci tukunna za a turo, don a nuna cewa aikin da za su yi ba ƙaramin aiki ba ne. To haka dai 520 zuwa 530 Habashawa suka ƙwace Himyar har Makka da sauransu. Larabawa suka shiga cikin takaici. Ba a tashi samo kansu ba sai wani hidima da za mu zo mu yi magana a gaba. Wannan mun faɗi abu na uku kenan. Abu na huɗu akan gano yanda Saifawa za su iya kasancewa Saif Ziyazan, jikokin Saif Ziyazan, shine maganar raƙuma. Raƙuma su akwai irin raƙuma da aka fi sanin Larabawa da su, wanda mai irin me ake cewa hump na baya ɗin nan, su irin na Larabawan Middle East single humped camel ne, da su aka san su duka su breed na raƙumansu hakan nan yake. To kuma su shi raƙumi daɗin shi yana da daɗin sha'ani a inda ake da desert. Da yake ƙasan Arabiya ɗin nan, wasu ma sun ce shi kalman Arab ɗin ma connotation ɗin shi desert ne. To wannan raƙuma da aka san Larabawa da su, sai aka fara ganin su a Afirka nan ba da jimawa ba, wanda ko mutane da suka san mutanen masana tarihi suka ce to lalle lalle mutanen Afirka sun gano wannan raƙuman, amfani da wannan raƙuman daga gurin Larabawa ne. Tun da da can a Sahara ɗin nan ana tafiya ne tafiya da dawakai. To dawakai kuma ba su da daɗin sha'ani a jeji, a desert kamar raƙuma. Don mene ne? Raƙuma su da kansu in suka yi storing ruwa, wannan ruwan za su jima yana nan cikinsu, ba za lokaci da suke ɗaukawa kamun su buƙaci ruwa, lokaci mai yawa ne, ba kamar dawakai ba.
Dawakai ana shiga Sahara an yi tafiya sai neman ruwa. To da yake Sahara ba ruwa ake da shi ingantacce ba, sai ga an fara tafiya dawakai sun mutu. To mutum kuma doki ya mutu, ina za shi? Ya tara kaya, kaga ba gaba ba baya, shi ma har ka ga yau da gobe ya mutu, dan an halaka sosai a sakankanin you know a, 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 daga Sahara zuwa North Africa zuwa wasu parts na misali East Africa da sauransu. Waɗannan hanyoyin an halaka sosai don irin wannan dalilin. To ba a tashi ma samun inganci a tafiya a kasuwancin Sahara trade, Trans-Saharan trade da ake faɗa ba, tunda Trans-Saharan trade shine mafi shahararren kasuwanci da commerce da mutanen Afirka suka yi kamun zuwan Turawa. Don ta kasuwancin nan ƙasashe sun yi arziki, sarakuna sun yi arziki, masu kuɗi sun yi arziki, ƙasashe da yawa sun samu dukiya mai yawa. Don wasu ma kawai in za ka wuce tax za ka biya na wucewa. Da wannan tax suke tara kuɗin da za su ɗauki sojoji, za su siya makamai, za su siya dawakai da sauransu, don su ma su ajiye nasu sojojin. Tunda tun a da, wato abin da yake tabbatar da kasancewan ƙasa shine ana da jama'a da za su kare 'yancin wannan ƙasan. To kowane ƙasa in sun samu kuɗi za su fara tanadin ya za a ajiye army da za su kare ƙasan, da kuma polisawa wanda za su yi community service. Wanda ya zagi sarki ya za a hukunta shi, wanda ya saɓa dokan sarki ya za a hukunta shi, ɗan kasuwa da ya cuci wani ɗan uwan shi ya za a yi a hukunta shi da sauransu. Tun a da akan yi wannan. To a wannan Sahara trade ɗin nan mutanen Afirka sun shahara sosai. A trade ɗin nan akwai abun da ake, akwai hanyoyi da yawa wanda ya kama ya dawo akan bi a Egypt, a bi Libya, a bi wasu ƙasashe cikin Sahara har a dawo a guraren Borno and other parts of West Africa. To gane amfani da raƙuma ya daɗa inganta Sahara trade ɗin nan, a Trans-Saharan trade, wato kasuwanci across Sahara Desert. To masana tarihi sun ce to ai African sun ga wannan raƙuman ne gurin Larabawa, tunda abokanan kasuwancin shi ne. Ta iya yiwuwa sun ga Larabawa in sun tashi sukan za su zo gurin su siyan abu, sukan zo da raƙuma, har su ma suka gane sun ce to ai mu ma yanzu ko kai ne ka ga mutum kana da mota, sai ka ga mutum yana zuwa da mota, zai zo daga gari mai nesa, kullum baya gajiya. Wani lokaci za ka tambaye shi, kai yanzu garin nan da kake zuwa ba gwamma ka shiga motan kasuwa ba da ka ɗauko motan ka kana zuwa? To sai ka ga ba mamaki ya ce ai to ni ai zuwa da mota na ya fi sauƙi, saboda motan nan baya shan mai. Kai motan ma ba wai maganar ma shan mai ba, motan yana amfani da lantarki ne, in na yi cajin shi ai zan iya in yi tafiyan kwana 2 ba abin da ya same ni, shi yasa kake ga nake zuwa da shi. Ya ce a to ya aka ka samu wannan mota nan, ni ma zan iya sa? Ai abu mai sauƙi ne, ai zan haɗa ka da wanda, sai ka ga cewa shi ma ya siya. A garin nashi ma wani zai gani sai ya siya, sai ka kamun ka ankara kowa ya siya irin. To haka ake tunanin raƙuman ma aka gano su a gurin mutanen Afirka. To amma akwai wasu malamai wanda su Afrocentric scholars ne, su wai masu kare 'yancin Africans a gurin tarihi. Su ba su yadda da abubuwa da ake faɗa. Ya za a ce wai komai sai dai mutanen Afirka sun koya a gurin Larabawa ko a gurin Turawa? Sun ce a'a, raƙuman ne Larabawa suka gani a gurin African suka siya, su ma suka ɗauka. To abu ne da ba wanda ya je gani, sai dai a yi amfani da dalilai na da wanda ake da su na tarihi, facts, a yi recreating wannan.
To amma kuma yaya ne dai ake a wani Abdullahi Smith ya ce to lalle lalle ana tunanin Arab su suka introducing wannan camel ɗin nan, wato raƙuma ɗin nan, zuwa ga Africans. To kuma a cikinsu wanda suka fara karɓa shine Larabawa mazauna Afirka. Dama yanzu idan ni misali ni Kanuri mutum na tafi Lagos, ban san kan Lagos ba, me zan fara yi? Zan fara neman ina ne mutanen Borno ko kuwa ina mutanen Arewa. In na samu mutanen Arewa, zan ce to ina mutanen Arewa ta Kudu, ko ake cewa North East, ta gabas, North East kenan. A cikin North East sai in fara neman ina mutanen Borno. A mutanen Borno ina zan samu mutane Kanurai? In na samu mutanen Kanurai, zan ma ce to a Kanuran ma ina Kanuran gari kaza. Har ma in ba zan ki ba in zan samu ma ɗan uwana wanda jini ya haɗa mu. To haka kowa in ya je wani ƙasa, first masaukin shi a gurin mutanen da ya sani ne. To shi yasa wannan camel ɗin ma sai aka fara gani a gurin Larabawa mazauna Afirka, wanda yau da gobe su suna ganin kansu su Africans ne. Tun da yanzu ko ni ne na je na yi shekara 50 a Lagos, na haifi yara, na samu jikoki, har su ma suka girma, bayan shekara 100, 150 su ma suka girma, su ma suka haifa. To in jikokina ɗin nan ba su fara kiransu mutanen Lagos ba, in Allah ya yarda yaran su za su ce su mutanen Lagos ne, tun da su ba su san ma lokacin da aka yi hijira aka bar Borno aka je Lagos ba. To haka Larabawan ma, kamar abin da ya faru a guraren Southern Africa kenan da Dutch Boers da suka dawo, sun dawo shekara ya kai 400, har ma suna zaune a wannan gurin, Turawan mulkin mallaka suka zo. To su shekara 400 ɗin nan an ta samun generations yau da gobe, har ma su sun manta cewa su mutanen Europe ne. Suka zo suka fara ganin kansu su mutanen Afirka ne. Turawan mulkin mallaka da suka zo, da su da bakaken duka suka haɗa suka yi colonizing. To shi yasa yanzu za ga guraren su Zimbabwe, za ga guraren Southern Africa ɗin yawanci za ka gan su mutanen South Africa in particular, za ka gan su Turawa ne, fararen mutane ne. To su sun manta saboda su jikokin jikokin jikoki ne, sun manta lokacin da suke. To haka Larabawan ma a kuma zauna Afirka da su sun manta, su ba su san ma tarihin lokaci da kakanninsu suka bar wannan gurin. Sun bar su mutanen Afirka kawai da sun ga Balarabe dan wasu za su ce to tun da wannan mu da su ɗaya ne, akwai wani lokaci a tarihi wanda ya sa ko su ne suka je zama can, ko kuwa mu ne wani abu ya sa iyayenmu da kakanninmu suka zo. So su ma da suka zo sai suka fara, sai Larabawan da suka zo daga baya sai suka samu yan uwansu already suna zama a gurin. To da su suke coordinating kasuwanci da suke a gurin su, aka fara ganin yanzu a rakumi a irin mai single hump ɗin nan, har aka yi adopting, har wasu Africans suka fara ɗaukawa. Shi yasa sai ka ga mutanen Sahara Desert, mazauna Sahara Desert, irin su Zagawa, irin su Tubu, irin su Tuareg, wato Buzu kenan, su Sanhaja da sauransu, dukkansu a gurinsu aka fara. A Afirka ɗin ma su ne na farko suka fara amfani da wayannan raƙuman. Shi yasa ko da Al-Yakubi ya zo Afirka, mutanen da ya fara bamu labarin su su ne Zagawa. Zagawa suna ɗaya daga cikin mutane da su aka fara bamu tarihin Borno. Al-Yakubi da ya zo a rubutu da ya 891 AD, ya ce ya zo wani gari sunan shi Kanum. Kanum ɗin nan kuma suna da wani sarki wanda suke mulkan wannan garin Kanum ɗin, sunansu Zagawa. Su ne sarakunan Kanum a lokacin.
Tun ma kamun Kanurai su yi hijira daga Kanem zuwa Borno. To Zagawa da Tubu ɗin da Buzu ɗin da Sanhaja ɗin su ne yau da gobe tarihi ya sa, musamman Zagawa, Tubu da sauransu, su ne yau da gobe ya sa suka haɗu suka zama Kanuri. Shi yasa a karatun baya na faɗa cewa Kanuri, an faɗi Kanuri ba wai mutane ɗaya ba ne, kabilu da yawa. Za ka ga Tubu, Tomagra, Manga, wane ne, da yawa kabiloli ƙanana ƙanana ne suka haɗu suka zama Kanuri nation ɗin. To Zagawa suna ɗaya daga cikin mutane da suka fara karɓar raƙuma suke amfani da shi don tafiye-tafiye, Tubus da sauransu. To an yarda cewa alaƙa tsakanin wannan ya tabbatar mana da alaƙa tsakanin Larabawa da mutanen Afirka, tun da yake kamun wannan lokacin iyakan Larabawa ne kawai aka san su da raƙuma, musamman irin wa'innan raƙuman, tun da su mazauna desert ne, ba yanda za su yi su yi rayuwa babu desert, don tafiya mai nisa. To ai an ce daga kana ganin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau raƙumi, ka san za a yi tafiya mai nisa ne. In ka ga ya hau jaki, to tafiya ne wanda a cikin gari ne, bai wuce a je a yi ko jana'iza ko wani abu ba. In ka ga ya hau, me ake cewa, alfadara, to fita yaƙi ne ya kama, tunda ai alfadara ba a san su da tsoro ba, an fita yaƙi ne. To a gurin mutanen Arabiya ne aka fahimci, aka gane raƙuma na farko, magana na farko kenan. Na biyu kuma ana kiran waɗannan mutanen, Abdullahi Ibn Khaldun a mukaddiman shi ya faɗa mana cewa mutane mazaunan wannan gurin ana kiransu mutane ne masu, ya yi describing nasu a matsayin mutane masu ɗaura rawani. Rawani kuma ba don komai ba, ai ko don zaman Sahara yakan sa dole a ɗaura rawani, don duk yawancin mazauna Sahara yanzu, ko buzu da muke da su wanda har yanzu zaman Sahara bai fita jikinsu ba, za ka ga wannan rawanin saboda ƙura da sauransu da suke fama, ko yawan rana da sauransu da suke fama, shi yasa suke abin nan. So Abdullahi Smith ya ce duk, Ibn Khaldun ya bamu labarin cewa duk waɗannan mutanen da suka karɓi raƙuma ɗin nan su sun haɗa da kasancewa su masu ɗaura rawani ne, kuma su ne su suna zama a wannan gurin tun kamun bayyanan Sahara, Sahara Desert kenan. To a nan za mu tsaya mun in Allah ya yarda, ina kyautata zaton cewa a karatu na gaba za mu kammala maganan Saifawa da muke yi ɗin nan, sai kuma mu shiga karatun ya ma aka samu mutane Kanuri ɗin, ba wai maganan sarakunan su ba, ya aka samu population ɗin da peopling na area na Borno ɗin nan, ya aka yi aka samu jama'an da yanzu ake kira Kanuri. Amma za mu ɗaura daga maganan da Ibn Khaldun ya yi da na kasancewansu masu ɗaura rawani, don ko sarakunan Borno ma su ma masu ɗaura rawani ne a zamanin. To dai in Allah ya yarda wannan zai buɗe mana ƙofa, wato ƙofa na ƙarshe insha Allahu da za mu kai ga conclusion na me Abdullahi Smith yake so mu gane da rubutun da ya yi. So sai Allah ya haɗa mu sati mai zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.